Kalaman na Seyi Bola Ahmed Tinubu na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ta'adda ke ƙara zafafa hare-hare a jihohin arewacin Najeriya, kamar yadda rahotanni suka nuna. Seyi dai ya bayyana wa duniya cewa mahaifin nasa na jan ragamar ƙasar kan turba da ba a taɓa ganin irinta ba, sakamakon nagartattun tsare-tsare da gwamnatinsa ta samar cikin shekaru 3. Amma ta ɓangaren jam'iyyar haɗaka ta ADC, cewar Abubakar Atiku Musa, mataimakin kakakin jam'iyyar ADC reshen jihar Kebbi, ya ce waɗannan kalamai tsantsan cin zarafi ne ga al'umman ƙasar, musamman yankin Arewa.
Wannan furuci na ɗan shugaban ƙasa, wato Seyi Tinubu, ƙara cin zarafi ne da tozarci ga al'ummar Najeriya, especially mutanen yankinmu na arewa da yake yawancin kuri'u da aka zaɓi uban shi duk a nan wannan yanki ne aka zaɓe shi. To alhamdulillah, sanin kowa ne ranar farko da an rantsar da uba ne, abin da ya fara wa al'ummar Najeriya shi na jaye musu tallafin man fetur da sunan cewa za a kawo musu ɗauki da wannan tallafin man fetur. Amma abin ban kunya, abin ban takaici, sai gashi ba a taɓa shiga cikin ƙunshi da kuma rashin sanin me ake yi dukiyar al'umma kamar wannan gwamnati.
Ɗan gidan shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa, inda ya roƙi 'yan Najeriya su baiwa shugaba Tinubu goyon baya. Sani Ahmad Zangina na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ya jaddada irin ci gaba da wannan gwamnati ta samar, waɗanda yake gani ya kamata su zama silar amsa kiran da Seyi Tinubu ya yi.
Ce shekarun baya kaɗan babu wani ɗan arewa da ke iya bin hanyar Birnin Gwari, babu wani ɗan arewa da ke iya bin hanyar Abuja zuwa Kaduna ba tare da tunanin me zai faru da shi a hanya ba. Wannan abubuwan da sun zama tarihi. Ɓangaren matsalan tsadan abinci duk ya zama tarihi, da duk abubuwa irin waɗannan abubuwan wanda talaka zai koka duk ya zama tarihi a ƙarƙashin wannan mulkin bawan Allah. Saboda haka duk abin da ake buƙata, wallahi ina tabbatar muku da cewa gwamnatin nan ta yi kuma tana kan yi.
A mahanga ta masana harkokin siyasa, Dr. Faruk Bibi Faruk ya ce waɗannan kalamai na nuna irin ci baya da ƙasar ke fama da shi.
To a gaskiya sanannen yanayi ne a duniya cewa duk ƙasar da ka ga iyalin shugaban ƙasar sun fito suna yi masa wato campaign, suna zuga shi, suna ƙariraki, to ƙasa ce wacce take ci baya. Wato ci baya na ce fa ba ƙasa wacce ba ta ci gaba ba. A'a, ko da tana da alamun ci gaban nan ko ta ɗanɗana shi, to a wannan yanayi ka tabbatar cewa ƙasa ce wacce take ci baya. Saboda ba mulkin tsakani da Allah ake ba, mulkin gina mutane ake ba, mulkin gaskiya ake ba. Su iyalan masu mulki sun fi kowa sanin cewa idan da gaske ake mulki sun fi kowa wahalar wannan mulkin. Abinda kawai shi shugaban wannan iyalai yake jawo musu shine tarihi. Amma banda haka sun san rayuwar da ake ta wannan mulkin ba ta ƙara musu wani abu da har ya isa su je suna takama da shi a cikin lokacin da mutumin ne yake cikin wannan aikin. Ai wanda aka san cewa suna zuga shugabanni wanda suka fi zama maƙiyansu ne da suka shigo cikin wata riga suke son su cutar da su.
Seyi Tinubu na waɗannan jawabai ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar matsalolin tsaro, musamman a jihohin Katsina, Zamfara da jihar Borno, da ayyukan 'yan ta'adda ke ci gaba da ɗaiɗaita mutane a wannan wata na Ramadan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.